أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan rana ta Laraba. A yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 4 miladiya 2022. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, har yanzu muna cikin Suratul Qasas, inda insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi a kan aya ta 70 76, akan aya ta 76. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna Ƙaruna, haƙiƙa Ƙarun kana min ƙaumi Musa, ya kasance daga cikin jama'ar mutanen Annabi Musa, daga cikin dangin Annabi Musa, fabaga alaihim, sai ya fita daga cikinsu, ya saba musu, ya ƙetare iyaka a kansu. Wa atainahu min al-kunuz, Allah ya ce mun bashi daga taskoki na dukiya, ma inna mafatihahu, abinda makullan kuɗin, latanu bil usbati ulil quwwa, suna yin nauyi, suna zama masu nauyi ga jama'a ulil quwwa, ma'abota ƙarfi. Iz qala lahu qaumuhu, yayin da mutanansa suka ce masa la tafrah, kada kai fariya, inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah baya son masu nuna fariya. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nema cikin abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabanka daga duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghi fasada fil ard, kada ka nemi yin banna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, hakika Allah madaukakin sarki baya son mabarnata. Qala, ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai kadai an bani wannan taska ta dukiya ala ilmin indi, a bisa wani ilimi da yake wajena. Awalam ya'lam, Allah ya ce ashe bai gani ba, ashe bai sani ba, annallaha qad ahlaka min qablihi min alqurun, Allah ya halakar tun gabaninsa daga karnoni, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda ya fi shi ƙarfi, wa akbaru wa aktsaru jam'a, ya fi shi yawan tarawa. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, ba a tambaya dangane da zunuban waɗannan masu laifi din. Wannan ayoyi da muka karanta su ne farkon ko mabuɗin kisar Ƙarun da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar a cikin wannan sura. Ƙarun wani mutum ne da ya rayu a zamanin Annabi Musa, balma ɗan uwan Annabi Musa ne, kamar yadda Allah ce kana min qaumi Musa. Malaman tafsiri mafi yawancinsu sun tafi akan cewa a ɗan faffan Annabi Musa ne. Kenan shi da Annabi Musa kamar wa da ƙani ne, ‘yan maza suke. Shi kun ga kenan yana da dangantaka ta ‘yan uwantaka da Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ba shi dukiya, amma bai yi amfani da dukiyarsa a cikin abin da ya dace ba. Bai bi Allah a cikin wannan dukiya ba, domin kissar ta ba mu labarin Fir'auna a baya ta yadda Allah ya ba shi mulki, amma bai bi Allah a cikin wannan mulki ba, kuma ga yadda ƙarshen shi ya kasance. To nan kuma sai kissar take ba mu labarin shi kuma wanda Allah ya baiwa dukiya amma bai bi Allah da wannan dukiyar ba, yayi ɗagawa. Allah ya ce inna qaruna, haƙiƙa qarun kana min qaumi Musa, ya kasance daga dangin Annabi Musa. Kamar yadda muka faɗa, mafi yawancin malaman tafsiri suna cewa da shi da Annabi Musa ‘yan maza suke, baban shi ɗan uwan mahaifin Annabi Musa ne, da haka Allah ce kana min qaumi Musa, fabaga alaihim, sai yi musu girman kai, ai takabbara wa tajawaza haddahu, ya girman kai ya ƙetare iyaka, ya fita daga abin da ya kamata ya yi, daga kuma yadda ya kamata ya zama, ya bar abin da yake na daidai ya shiga abin da yake ba na daidai ba. Allah yake cewa wa atainahu min al-kunuz, mun bashi daga taska ta dukiya, ma inna mafatihahu, abin da makullan kuɗin, makullan dukiyar, latanu'u bil usbati ulil quwwa, suna girgiza, suna yin nauyi, bil usba, da taran jama'a, ulil quwwa, ma abota ƙarfi. Mana makullan dukiyar da Allah ya baiwa Qarun, ba fa dukiyar ba, mabudanta, makullai da ake sa a kulle a to da dan makullin. To waɗannan idan katta masu ƙarfi suka ɗauki waɗannan makullan, sai suna yin tangal-tangal, sai makullan na rinjayarsu, sai suna yi musu nauyi wajen ɗauka. Malaman tafsiri wasu suka ce a makullan na fatu ne, fatun raƙumi, duk da babban malamin tafsiri Ibn Atiyya yana ganin ba zai yi a ce na fata ba ne, makullai ne aka yi dai yadda ake makulli na ƙarfi na dukiya. Ana ɗaukan su akan abin da bai gaza alfadari guda 40 ba, wasu malamai suna cewa guda 60 akai ake ɗora waɗannan makullan na dukiya idan za a ɗebe su. Da haka idan manya usba, idan jama'a al'usba, jama'a daga 3 zuwa 10 su ne al'usba, mazaje masu ƙarfi. Wasu malaman tafsiri suka ce al'usba ɗin nan sun kai mutum 40, wasu ma suka faɗa adadi fiye da haka. To ko da za ka ɗauka mutum 10, a ce in za su ɗau makullan dukiyar shi, sai yana yi musu nauyi, sai suna jin yana neman ya rinjaye su duk da ƙarfin da suke da shi, saboda yawan waɗannan makullai ɗin. Kaga dukiyar ba kaɗan ba ce. A nan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana so ya faɗa mana Irin yawan dukiyar da ya baiwa Ƙaruna. Ba yawan dukiyar ake gaya maka ba, yawan makullan da ake kullewa don ka gane dukiyar ba ƙarama ba ce, ta zinare da azurfa Allah ya bashi. To amma kamar yadda Allah ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, shi mutum yakan yi shishigi ya wuce gona da iri saboda mai, saboda ganin ya wadata. Wannan dukiya da Allah ya baiwa Qarun sai ya zama mai nuna fariya da alfahari da jeje da kai, shine fa baga alaihi, ya ƙetare iyaka, ya ƙi bin abin da Allah ya ce abi. Sai mutanensa suka zo masa da nasiha guda biyar, suka zo masa da tunatarwa guda biyar. Iz qala lahu qaumuhu, yayin da mutanensa suka ce masa la tafrah, kada kai farin ciki wanda ya ƙetare shari'a da wannan dukiya. A nan farin cikin da aka hana shi shine farin ciki na masu fariya, na nuna isa da jiji da kai. Da haka wasu malaman tafsiri ke cewa yana cikin abin da yayi ma ya ƙara ɗani ɗaya akan tufashi akan ta mutanen, ma'ana ya ja tufashi ta bi ta mutane da ɗani ɗaya don nuna isa da fariya. To suka ce kada kai wannan aiki, kada kai farin ciki da wannan duniya, kai girman kai da abin da aka baka na dukiya. Sai suka faɗi dalili, inna Allah la yuhibbul farihin, domin Allah baya son masu fariya. Anan suka ce malamai suke cewa yana da kyau mai wa'azi ya dinga haɗa wa'azin shi da dalili, in yi umarni ya faɗi dalilin umarnin, ya kawo abin da zai sa mutum ya bi. Idan ka ce ku yawaita ambatan Allah, sai ka kawo dalili, ko dai dalili al-shar'i na shari'a, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ko dalili al-aqli na hankali, ku yawaita zikiri saboda abin da ke wanke zuciya, saboda abin da zai ƙara tsoron Allah, saboda kaza. Da aka dasa ce mai la tafra, kada ka ƙetare iyaka, kada ka yi fariya, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu fariya. Nan an nuna kenan Allah yana da almahabba, Allah yana so kuma yana ƙi. To cikin bayan da Allah baya so, baya son masu yin fariya da abin da ya ba su, masu wuce gona da iri, masu ruɗuwa da abin da yake cikin wannan duniyar su wuce abin da aka hana. Sai suka ce masa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Wannan shine nasiha ta biyu. Ka nema daga abin da Allah ya baka ad-dar al-akhirah, ka nemi gidan lahira. Ma'ana suna mai nasiha, wannan dukiya da Allah ya baka, ka yi amfani da ita ka nemi gidan lahira, ka kyautata, ka ciyar, ka taimaka, kai dai abin da zai sa ka sami gidan lahira da wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka na ta hanyar yin ayyukan alkhairi. Amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, sai dai kada ka manta rabanka na duniya. Ma'ana ba suna nufin gaba ɗaya kada ya ci mai kyau ba, kada ya sha mai kyau, kada ya sanya mai kyau. A'a, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sanya tufafi masu kyau, in abin hawa ne ka sai mai kyau, duk wannan ba hana ka ba. Shine kada ka manta rabanka na duniya, amma ka nemi lahira kuma a ciki. Wasu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi kenan wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta abin da yake na rabanka ne a nan duniya. Ma'ana ka nemi abin da yake na duniya ka yi amfani da shi a nan duniya, ba a hana ka ba. Shine wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wasu malaman tafsiri suka ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, abin da ake nufi ka yi amfani da rabanka na duniya ka nemi rabanka na lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, ma'ana ka yi amfani da abin da kake da shi a nan a duniya, abin da Allah ya baka a nan duniya, ka nemi lahira, kada ka manta rabanka na lahira. Ai la tansa hazzaka min ad-dunya an ta'mala fiha li akhiratik, kada ka manta rabanka na duniya ta wace hanya ta yin aiki da lahirarka. Kenan wannan fassara ta biyu suna gwada mana wanda ya more wa raban shi na duniya shine wanda ya nemi lahira da duniya. Ma'ana abin da suke so su gaya mana kenan, Allah ya baka dukiya, to kada ka manta rabanka na duniya. Ta wace hanya? Ta yi hanyar neman lahira da wannan abin da Allah ya baka na duniya. In ka tashi ka sani abin da ka ci da abin da ka sha, duk wannan lalacewa zai yi. Amma wanda ka bayar, wanda ka yi sadaqatul jariya, shine zaka je ka tarar. To kada ka zo duniya Ka shantake ka ce ka ci duniya. Duk wanda ya rayu a iya duniya, babu imani, babu taqwa, babu tsoron Allah, to wannan bai mori duniya ba. Dan da ya je lahira zai manta abin da ya ji a duniya. Ya inganta a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wanda yafi kowa ni'ima da jin daɗi a duniya, sai a tsoma shi cikin wuta. Dama ya cancanta shiga wutar, sai a tsoma shi a cikin wutar, sai a ciro shi, sai a ce ka taɓa samun wata ni'ima kuwa tunda Allah ya halice ka? Wannan tsoma shi da aka yi a cikin wuta ya mantar da shi duk ni'imar da ya ji a duniya. Sai ce ai shi bai taɓa samun wata ni'ima ba. To shi yasa wanda zai zo ya rungumi duniya da abin da ke cikinta, ya ɗauka iya nan ne gidan, ba wani lahira, ba wani sakamako, to wannan bai mori duniya ba. Amma wanda ya zo duniya ya kuma ɗauke ta gurin da zai yi shuka ne don ya je ya girba alƙiyama, to wannan shine ya mori rabon shi na duniya. Shine abin da ake nufi wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabanka na duniya. Waɗannan tafsirai guda biyu kowanne yana da kyau, yana da ma'ana. Amma tafsiri na farko zai fi dacewa da siyakin ayoyin, domin abin da suke so su gwada masa, wa'azin da suke masa na ya nemi lahira, ba kuma suna nufi kada ya ji daɗin duniya ba. Wabtaghi bima ataka Allahu daral akhirah, ka nema cikin abin da Allah ya baka gidan lahira. Amma ba muna nufin kada ka yi abin da yake na jin daɗi a duniya ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta rabanka na duniya na abin da zaka ci da abin da zaka sha da abin da zaka sanya. Duk wannan ba a hana ka ba, matuƙar ba kana yi dan fariya da jiji da kai ba. Ka sanya jimami masu kyau don yin ado, ba dan girman kai ba. Ka yi gida mai yalwa dan Allah ya baka dan ka ji daɗi, ba dan girman kai ba, ba dan ka rena abin da Allah ya bai wani ba. To duk wannan in kai babu laifi. Wannan tafsirin zai fi dacewa da siyakin ayoyin. Sai suka yi mai nasiha ta gaba, suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wannan ita ce nasiha ta huɗu. Ta farko, la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Ta biyu, wabtaki fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Ta uku, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ta huɗu, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wa ahsin, ka kyautata. Al-ihsan kala biyu ne, kyautatawa kala biyu ce. Imma kyautatawa tsakaninka da Allah, shine manzo Allah ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin shi, in ma baka ganin shi ka ji cewa lallai yana ganin ka. Wannan shine al-ihsan bainal abdi wa rabbih, kyautatawa da bawa zai tsakanin shi da Ubangiji. In za ka yi sallah, ka yi ta kamar ga ka ga Allah yana kallon ka. In za ka yi azumi, ka kiyaye azuminka. Duk abin da za ka yi na ibada ka kyautata shi iya kyautatawa. Da za a ce kana gamawa za ka mutu, ba za ka iya ƙara fiye da haka ba. Shine wa ahsin. Sannan ihsani na biyu shine al-ihsanu ila ibadillah, kyautata wa bayin Allah. Shine wa ahsin, ka kyautata. Shi yasa a nan sai ba a kawo kyautatawar cikin mai ba wa ahsin, ba a ce wa ahsin fi ibadatillahi ba, ba a ce wa ahsin fi ibadillahi ba, sai aka ce wa ahsin, ka kyautata, dan ya hada duka bin. Ka kyautata tsakaninka da Allah, ka bi Allah, ka tsarkake Allah, ka yi tauhidi, ka tsaya wajen sallah da azumi da ibada da tsoron Allah. Wannan al-ihsan kenan fil ibada. Sannan kuma ka kyautata wa bayin Allah kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata ma. Domin Allah yana cewa hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, shin sakamakon kyakkyawa ba shine kyakkyawa ba? Babu wani sakamako na kyakkyawa face kyakkyawa din. To dan haka kada ka wuce gona da iri, ka kyautata. Sai suka yi mai kuma nasiha ta biyar, wala tabgil fasada fil ard, kada ka yi barna a bayan ƙasa. Barna a bayan ƙasa, duk wani saɓon Allah barna ne a bayan ƙasa. Wanda yake zina maɓannaci ne a bayan ƙasa. Wanda yake kisan rai maɓannaci ne a bayan ƙasa. Wanda yake sata maɓannaci ne a bayan ƙasa. Duk wani abin da yake na saɓon Allah, mai aikata shi maɓarnaci ne a bayan ƙasa. Da Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara ta. Anan ya haɗa da duk masu saɓo, duk wanda zai saɓo maɓarnaci ne a bayan ƙasa. Sannan kuma kada ka yi ɓannar da kuma ba zunubi ba ce amma ɓarna ce. Mutum ya biya lalata shuka. Wa idza tawalla sa'a fil ardi li yufsida fiha, allati wa yuhlika al harsa wan nasla.
Mutum ya kashe mutane, ya kashe dabbobi, ya kashe ma'ana tsirrai, ya ɓata abin da yake na bayan ƙasa, wannan ma duk ɓanna ne a bayan ƙasa. Da haka kada ka fari ɓanna a bayan ƙasa ta hanyar saɓa wa Allah, ta hanyar yin abin da yake mara kyau, domin mai inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son maɓannata. Waɗannan su ne nasihohi guda biyar da mutanen Ƙaruna suka je suka yi masa. Ku duba a cikin nasihar babu wani abin da suka nema nasu na karan kansu. Sun mai nasiha ne tsakaninsu da Allah saboda abin da yake aikatawa. Amma mai Ƙaruna ya ce, ƙala ya ce, inna ma utituhu, ita wannan dukiyar da kuke magana an bani ita ne ala ilmin indi, a bisa wani ilimi da yake wajena. Ma'ana mai kuma ya danganta ni'imar ga Allah, dan yana cikin gode wa Allah a cikin ni'ima ka danganta ta zuwa ga Allah, ka ce Allah na gode maka da ka bani lafiya, Allah na gode maka da ka bani arziki, Allah na gode maka da ka bani ƴaƴa, Allah na gode maka da ka bani damar azumi. Wannan yana cikin godiya, danganta ni'ima zuwa ga wanda ya yi ta. Ya halatta ka danganta ni'ima zuwa ga sababi, amma ka sani dangantawa ce ba haƙiƙiya ba, ba ita ce haƙiƙiya ba. Misali ka ce ai wannan motar da kake gani wane ne ya bani, ka faɗi sunan wanda ya baka, wannan ba laifi. Amma a zuciyarka haƙiƙanin wanda ya baka, haƙiƙanin wanda ya baka Allah ne. Ta wace hanya? Ta sababin wani. To ba laifi dan ka ce wane ne ya bani wannan abin, wane ne ya bani wannan ni'imar da nake cikin sababin wane ne, ba laifi. Amma ba a nan tare da jin cewa haƙiƙanin wanda ya ni'imar nan shine Allah. To don haka a nan maimakon ƙaro ya mai da wannan ni'ima zuwa ga Allah, shi ya bashi wannan dukiya, sai ya alfahari ya ce inna ma utituhu, an bani wannan dukiya ala ilmin, a bisa wani ilimi indi da yake wajena. Wasu malaman tafsiri suka ce abin da yake nufi, yana nufin saboda ya iya kasuwanci, ya ƙware wajen nema, da haka shi yasa ya samu dukiya. Ku daina ma maganar cewa in nemi lahira in yi kaza, inna ma utituhu ala ilmin indi. Wasu malaman tafsiri suka ce me yake nufi da ala ilmin indi? Abin da yake nufi da hakan shine an bani wannan dukiya ala ilmin, bisa wani ilimi da Allah ya sani indi dangane da ni, ma'ana Allah ya san na cancanta a bani, Allah ya san cewa na dace a yi mun, shi yasa Allah ya bani. Kun ga nan ma nau'i ne na alfahari da nuna isa. Wannan tafsirai guda biyu su ne yawanci malamai suka fi ambata, amma za mu ga wasu malamai suna karawa cewa yana cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, yana nufin an bani saboda ƙarfi na. Amma wannan duk yana koma zuwa ga ma'anar farko da yana nufin wani abin da ya sani ne ya bashi. Akwai waɗanda suke fassara cewa yana nufin inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani wannan dukiya ne a bisa wani ilimi da nake da shi na juya abubuwa. Shine a wancan lokaci abin da suke kira ilimi ne na alkimiyya, ma'ana ilimi ne da mutum zai ɗauki takarda ya juya ta ta zama kuɗi, ya yi saddabaru ya juya. Suka ce irin wannan ilimin ƙaru ne yake da shi, da haka da abin da ya ɗauka san yadda zai juya shi koma dukiya. Amma Ibn Kasir ya ce wannan magana ce mai rauni, domin juya wani abu daga wata madda zuwa ga wata madda, juya wani abu daga wani abu ya koma wani abu, ya ce haƙiƙanin wannan mai yin shi shine Allah. Allah ne kaɗai yake yin wannan, amma ɗan adam ba iya yin wannan. Ɗan adam sai dai ya rufa ido, sai dai ya rufa ido, ya ɗauko ma takardar nan kana gani ya mai da ita zinare, amma ba zinaren ta zama, rufe idan yayi, rufa ido ne. Amma Allah yana juya wani abu daga wani abu. Da haka wannan magana ce mai rauni. Abinda fassarar da ta fitowa waɗannan guda biyu, ko dai yana nufin an ba da dukiya ala ilmin indi saboda iya kasuwanci na da ma'ana ƙwarewa ta da sanin yadda zan nemi kuɗi, shi yasa na samu wannan. Akwai masu kuɗin da a yanzu halinsu abin da yake gwada kenan, ko da ba su faɗa da baki ma, aikace abin da suke gwadawa sun ba samu kuɗi ne don ƙwarewarsu da neman kuɗi. Da haka in aka yi musu magana Allah ma ba sa so, gani yake ai shi ɗin dan ya iya business ne, dan ya iya kaza, dan ya iya kaza Allah ya bashi. To wannan mantiki ne na Karuna. Ko kuma ala ilmin indi, cewa ni na cancanta a bani, shi yasa aka bani. Kenan a nan Karuna yana ɗaukan ba da dukiya da Allah ya bashi zaɓe ne, mana Allah ya zaɓe shi ya bibita shi yasa ya bashi dukiya. Shi yasa sai Allah ya bashi amsa ce a walam ya alam, to bai sani ba ne shi anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun, Allah ya halakar gabanin shi karnoni, Ba ƙarni ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ƙarnoni daban-daban daban, ma'ana jama'u da suka rayu a wani lokaci, Allah ya halakar da su da yawa. Man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda ya fi shi ƙarfi, wa aksaru jam'a, ya fi shi tara dukiya. Ma'ana a nan abin da ayar take gwada masa, baka dukiya da Allah yi ba wai dan Allah yana son ka ba ne fiye da kowa, tunda wasu ma Allah ya ba su kuma ya halakar da su. Ko kuma ka ɗauka dan cewa kana da ƙarfi, kana da ilimin samu, to ka sani wanda ya fi ka ilimin samu da ƙarfin ma Allah ya halakar da shi. Da haka wannan baya hana Allah ya halakar da kai. Shine abin da ayat take nufi. Allah baya hana ya halakar da kai dan kana da shi ko dan kana da ƙarfi. Kuma wanda yake gwada mana samun dukiya ko duniya ba shi ke gwada Allah na son bawa ba, kamar yadda rashi ba shi ke gwada Allah baya son bawa ba. Akwai talakan da bai da komai sai ya fita yake nemo abin da zai ci. Idan gari ya waye zai tashi kamar yadda tsuntsu yake tashi bai da komai, sai ya je kasuwa ya samo abin da zai ci. Amma a gurin Allah ya fi ni, ya fi ka, ya fi wani, ya fi wani, ya fi wani. Jadda kila mu mun fi shi din, wani yana da abincin shekara guda a sito, inda ya kare sai dai ya ce a buɗa, sai dai ya ce a kawo. Wani yana da na wata 6, wani yana da na wata 3, wani in zai sati bai fita ba yana da abin da zai ci. To waɗannan da suke da shi, wancan da yake nema kila ya fesa a gurin Allah yana nan da yawa. Wanda Allah ya ce rubba ash'asa akbar, ta yi ka ga mutum yayi gizo yayi kura, kan shi duk ya fita daga alama ta jin daɗi da nutsuwa, yayi kura yayi gizo. Madfu'un bil abwa, in ma je ƙofar gida koran shi ake, malam me ka zo yi ne, me ka zo yi, me kake nema? To da Allah a sauka lafiya, ba a zama ana koran shi. In shafa'a lam yushaffa, inda zai nemi alfarma ba wanda zai mai, dan bai isa ba. Idan ya nemi izini ba za a ba shi izini ba. Amma manzo Allah ce law aqsama ala Allah la abarra. Wannan mutumin da zai yi rantsuwa ya ci alwashi ga Allah ya ce yau wallahi sai an yi ruwa, manzo Allah ce sai Allah ya kuɓutar da shi, sai an yi dare. Saboda matsayin shi a gurin Allah, duk abin da ya ce za a yi, in yayi rantsuwa Allah baya bar rantsuwar ta fa a banza, sai Allah ya mai. Amma manzo Allah ya sabata ya ce ga yadda yake. To da haka kada ka ɗauka in kana da shi kafi kowa. In ilimi ne Allah ya baka, akwai wanda Allah ya baiwa ilimi kuma ba su tsira da komai ba a gurin Allah. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Allah ya ce walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Sai Allah ya ce fa masaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Allah ya sibata shi da kare. Shi kare in yana zaune yana lallaga, in ma ya tashi yi wahala yana lallaga, ma'ana koyaushe ba cikin hutu da jin daɗi, koyaushe gan shi kai kamar cikin a wahala yake. Kuma Ibn al-Qayyim ya ce kare yana cikin akhassu al-hayawanat, kaskantattun dabbobi. Kare ne duk wulakancin da zaka yi mai ba zai baka ba inda zai samu. Shi yasa kaga ya fi kowace dabba sabo, domin shi koya za a bashi koya zai saba. Kare ne in yana tafiya saboda tsabar kwaɗayi kan shi a ƙasa yake yana shinshina kan wani abu ya wuce shi. Kare ne zaka jefe shi da dutse ya bi dutsen a guje idan yana zaton nama ne ko kashi kawar masa. Kare ne yake bin juji, abinda yake ya lalace ya ci. Ga abubuwa nan da dama na ɗabi'un, sai Allah ya sifata wancan mai ilimin da bai bi Allah ba, Allah ya ce ba masaluhu ka masalil kalbi. To kaga in mutum yana takama da ilimi in bai bi Allah ba, ilimin nashi ba zai amfane shi ba. To haka ga dukiya, Allah yana magana karo. Allah ya ce dan haka mun halakar da waɗanda suka bi shi, tarawa suka bi shi ƙarfi. Wala yus'alu an dhunubihim almujrimun, ba ma a tambaya dangane da laifin su waɗannan masu laifi. Ma'ana wasu malaman tafsiri suka ce waɗannan masu laifi a ranar tashin alkiyama mala'iku ma ba sai sun tambaya ba, da sun gani suke gane su. Za su gan su baƙaƙƙirin, fuskar su ta yi baƙi, idan su yayi zuru-zuru, ya canza kala, da sun gani sun san waɗannan masu laifi ne. Ko a nan duniya jami'an tsaro da suke kaman masu laifi da sun ga 'yan shaye-shaye suna ganewa, ko bai sha ba ko yana shan ko baya, da sun gai za su ce wannan yana shaye-shaye, sai za su sun ce me kake sha, sai ce kaza. To su ma a lahira mala'iku da sun ga waɗannan mujirman masu laifi, waɗannan kafiran, waɗannan wanda suka saba wa Allah, da sun kalle su sun gane su. Dan me? Ranar tashin alkiyama yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wasu fusakun za su yi fari, wasu fusakun za su yi baki kirin. Wujuhun yawma idhin alaiha ghabara.
Za ga ma'ana sun yi butu-butu, sun lalace. To shine a nan wala yus'alu an dhunubihim almujrimun, ma'ana ba ma sai an yi tambaya ba, da an gansu za a gane. Wasu malamai suka ce abin da ayat take nufi wala yus'alu an dhunubihim almujrimun, su waɗannan masu laifi ba ma a tambayar su laifin su, domin me? Sun riga sun san laifin, kuma Allah ya riga ya san laifin. Da haka babu buƙatar a ce wani laifi kuka aikata, sun riga sun san laifin. To da haka a nan Qaruna an masa nasiha, an masa wa'azi, an ce ya ji tsoron Allah, an ja hankalin shi da abubuwa guda biyar, an nuna masa yadda rayuwa ya kamata ta kasance. To amma ya ji wannan wa'azin ko bai ji ba? Allah ce fa kharaja ala qaumi.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن، ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Na'am, Ubangiji sai ba mu labari ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai Qaruna ya fito ga mutanen shi fi zinatihi, cikin adan shi. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗanda suke nufin rayuwar duniya sai suka ce ya laita lana misla ma utiya Qarun, ya kai can mu, ina ma an ba mu kwatankwacin abin da aka ba Qarun, innahu lazu hazzin azim, hakika shi ma'abucin rabo ne mai girma. Wa qala allazina utul ilma, sai waɗanda aka baiwa ilimi suka ce wailakum, kaitanku, sawabullahi khairun, ladan Allah yafi alkhairi, liman amana wa amila saliha, ga wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, wala yulqaha, amma ba kowa yake gamuwa da wannan ba, yake dacewa ga faɗin wannan kalmomi, illa sabirun, sai masu haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana cewa Ƙaruna ya fito ga mutanen shi cikin ado, ado mai girma. Malaman tafsiri wasu suna sifata irin adan cikin dawakai da manya-manya farare masu kyau, an musu ado, ga bayi maza da mata a tare da shi. Sannan kuma ya sa tufafi masu kyau masu ni'ima, wanda da ka gani ka san akwai dukiya. Wannan nau'i ne na irin abin da yake na girman kai. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. To da ya fito cikin wannan ado, sai mutane suka kasu gida biyu. Akwai waɗanda 'yan duniya ne tsantsa, akwai kuma waɗanda suke da ilimi da imani. To sai Allah ya ba mu labarin abin da ya faru lokacin da ya fito cikin wannan ado, cikin wannan ma'ana fita. Kaso na farko 'yan duniya, waɗanda ba su da wani buri sai duniya, la hamma lahum illa duniya, su kurin iya tunaninsu a duniya ya tsaya, me zai samu, me zai sanya, me wane yake da shi, ya wane yake. Kullum in ka je na magana, to masu kuɗi yake magana da wanda suka mallaki duniya da mulki. Baya taɓa tunanin cewa ina masu imani, ina masu kaza. To irin waɗannan su ne allazina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda manufarsu ita ce rayuwar duniya. Allah ce qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun. Suka ce da suka ga wannan ado da wannan kwalliya, sai suka ce ya laita lana, ya kai can mu. Ma'ana suna tausayawa kansu, su yanzu ababan tausayi ne. Misla ma utiya Qarun, ya laita lana misla ma utiya Qarun, ina ma muna da kwatankwacin irin abin da aka ba wa Qarun na duniya da kayan jin daɗin duniya da kayan adanta. Innahu lazu hazzin azim, haƙiƙa shi ma abocin rabo ne mai girma, gashi ya mallaki jin daɗi da kayan duniya. Kai, ina ma mu muna da irin wannan. Su iya tunaninsu an kai ƙarshe tunda Allah ya bashi duniya. Da haka iya nan suka tsaya saboda raunin imani, wasu ma saboda ba addini. Sai Allah ce kaso na biyu, wa qala allazina utul ilma, sai waɗanda aka baiwa ilimi, ma'abuta ilimi mai amfani.
Suka ce wailakum, suka yi waɗannan wa'azi, suka ce wailakum, kai can ku, ina ma da a ce za ku sani, sawabullahi, lada da Allah ya tanada, khairun, yafi alkhairi, liman amana, ga wanda ya imani, wa amila saliha. Waɗannan su ne sifofi guda biyu, al-imanu wal amalu salih. Isa Allah ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Shine ma'ana kiɗin jin daɗin rayuwar duniya da kuma more mata da lahira gaba ɗaya, shine al-imanu wal amalu salih. Suka ce ladan da Allah ya tanada liman amana wa amila saliha, ga wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, yafi akan wannan abin da kuke gani. Wannan wani abu ne da zai zo mata'un qalil, zuwa zai ya wuce. Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam. Da haka kada wannan ya ruɗe ka, kada ya zama da shi kake awo. Wani abu ne zai zo ya wuce, da zarar ya tafi shikenan an gama. Da yawa mutane suna ganin kamar lahira nisa ne da ita, cewa alkiyama an daɗe baya alkiyama ba, shekara 1000, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Adam. Wannan kana lissafi ne da wannan, amma ka kalli karan kanka. Suna cewa man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tashi. To kai sai ka kalla shekara nawa zaka yi, shekara nawa zaka yi yanzu, kana shekara nawa? Idan yanzu kana da 30, to in ka ƙara 30 fa kai ka zama tsoho. In kana da 40 ka ƙara 40 ka tafi. In kana da 50 ka ƙara 50. Da yawa daga cikin yanzu nan inda za a ware a ce su waye ake tunanin za su maimaita shekarunsu, to waɗanda za su fi tunanin za su maimaita shekarunsu ila daga shekara 30 abin da ya kasa. Amma da ka kai 40, in ka kai 40 fa ka sake maimaita 80 fa. Ko shugaban ƙasa da ake cewa ya tsufa shekara 70 da wani abu ne, kaga 80 an tafi. To ina mai 50 shi kuma in ya maimaita ya kai 100. To ka kalla cewa to wannan shekarun kuma guda nawa ne? To da ka mutu shikenan an gama, ko alkiyama ta tashi ko ba tashi ba, kai taka ta tashi. Domin suka ce man mata faqad qamat qiyamatu, shikenan. Yasa Allah ce innahum yarawnahu ba'ida, Allah ce wa narahu qariba, abu ne da kusa. To da haka ita duniya mata'ul hayatid dunya, wani abu ne mai gushewa. Sai Allah ce i'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Sai Allah ya baka misalin duniya kamar sal ghaisin a'jaba al kuffara nabatuhu, kamar ruwan sama ne mamako da ya zubo ya samu ma'ana shuka, shukar ta fito ta yi ban sha'awa, ta yi kore shar, a'jaba al kuffara nabatuhu, wannan 'ya'yan itacen ya ƙayatar da manoma. Sai Allah ya ce to haka wannan duniya take maka masal ghaisin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra. Ba wani lokaci sai ka zo ka tadda ya riga ya lalace, ya canza, ya zama karmami, an sare. Sai Allah ya ce wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To dan haka a nan sai suke ga mun sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, amma wala yulqaha, ba kowa ake datarwa ya karɓi wannan wa'azi da wannan kalmomi illa sabiruna, sai masu haƙuri, wanda za su yi haƙuri wajen bin Allah, kuma su yi haƙuri wajen barin saɓawa Allah, kuma su yi haƙuri wajen abin da Allah ya ƙaddara mara daɗi a tare da su. Dama haƙuri gida uku ne: haƙuri wajen bin Allah, sai ka yi haƙuri wajen zuwa sallah, wajen yin azumi, wajen ba da zakka, wajen yin kaza, wajen bin iyaye, sai ka yi haƙuri. As-sabru ala ta'atillah. Sannan kuma kaso na biyu, haƙuri wajen barin saɓon Allah. Dan zuciya galiban tana son abin da yake na saɓo. Dan aljanna da aka yi ta sai aka lulluɓe ta da abin da zuciya ba ta so, wuta kuma sai aka kewaye ta da kayan sha'awa. Shi yasa kayan sha'awa wanda rai yake so kuma na aikin yan wuta sai ga yafi karɓuwa gurin mutane. To sai kai haƙuri wajen barin wannan, sannan sai kai haƙuri wajen abin da Allah ya ƙaddara mai zafi da zai faru. Dama idan ƙaddara ta samu mutum, ƙaddara mai zafi misali ta mutuwa ko rasa dukiya ko wani abu, To abuwa ne guda biyu, akwai as-sabru, akwai ar-rida. As-sabru shine haƙuri, mutum ya haƙuri akan wannan, ya mai da lamari zuwa ga Allah. Ar-rida kuma ya yarda da wannan abin, wannan mataki ne na koli, ba kowa yake da ar-rida ba. Wani zai iya yin haƙuri akan kaddara amma bai da ar-rida. Rida din mataki ne, shi yasa malamai suka ce shi rida din mustahabbi ne, mataki ne na koli. Ka ji cewa wannan abin da Allah ya maka 100% haka yake kuma daidai ne. Ka ƙara akan haƙuri kuma kana ganin ma daidai ne 100%, kuma ba za ka yi wani abu ba. To a nan Allah ya ce ba wanda yake dacewa zuwa ga wannan illa sabiruna, sai masu haƙuri. Da haka suka yi musu nasiha, suka gwada musu cewa kar su ruɗu da wannan abin da Ƙaruna yake, musamman Ƙaruna ba mutumin kirki ba ne, musamman Ƙaruna bai ji tsoron Allah ba. Wasu malaman tafsiri suna ka kissoshi ne irin yadda yi ƙazafi ga Annabi Musa, duk da ƴan uwantaka da abin da ke tsakaninsu, amma ya ce shi abin da za wasu asar ɗin da aka rawaito cewa Annabi Musa ya gaya masa cewa akwai zakka a dukiyarka, duk dinari 1000 zaka ba da dinari ɗaya, duk wani abin da yake da shi guda 1000 zaka ba da guda ɗaya. Da Ƙaruna ya koma gida ya lissafa sai ya ga abin da yawa, sai ya kalli wanda zai bayar da yawa. Kun san wasu mutane suna kallon wanda za su bayar amma ba sa kallon wanda aka ba su. Allah ya baka miliyan 40 ya ce ka ba da ɗaya, to sai mutum ya kalli ɗayar, ba zai kalli 39 ba. Ɗan adam kenan, haka ɗan adam yake, sai wanda Allah ya datar. Idan yana da miliyan 200 sai aka ce ya kasa ta 40 ya ba da kaso ɗaya, to kaso ɗayan shi zai kalla a cikin 40 ɗin, ba zai kalli waɗancan ba. Wannan kuma ɗan adam haka yake, haka Allah ya sifata shi. Ɗan adam khuliqa halu'a, idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. To dan haka shi ma Karuna da ya je lissafi sai ya ga abin yayi yawa, sai ya ce ba zai bayar ba. Sai kuma yayi tunani ya kulla Annabi Musa sharri. Shine ya haɗa kai da wata mace wadda lalatacciya ce, ya ce idan Annabi Musa ya zo yana wa'azi za mu ce yayi lalata da ke, an kira ki ki tabbatar da haka. Sai da Annabi Musa ya zo cikin mutane yana wa'azi, yana cewa wanda yayi sata za a yi mai kaza, wanda yayi kaza za a yi mai kaza, wanda yayi zina za a yi kaza. Sai Karuna ce ko da kai ne, ce ko ni ne. Ce to ya za ka yi kan wance ta yi da'awar kayi fajirci da ita? Aka kirawo ta, Annabi Musa ya ce na haɗa ki da Allah wanda ya ƙagi sammai, wanda ya fitar da tsirrai, ki ji tsoron Allah, an yi kaza da ke, tace ita ba yi ba. Sai ta fasa, ba ta faɗi wannan abu ba, duk da an ba ta kuɗi, an ba ta rashawa akan ta yi, amma ba ta yi ba. To duk wannan suka ce yana cikin abin da Ƙaruna yake. Da haka waɗannan masu wa'azin sun wa waɗannan mutane wa'azi cewa kar ku kalli dukiyar Ƙaruna kaɗai, ku kalli waye shi. Sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, amma wala yulqaha illa as-sabirun. Da haka Ƙaruna ya ci gaba da abin da yake yi na ɗagawa da girman kai da saɓan Allah, da ma'ana cutar da Annabi Musa, da hana taimakawa bayan Allah. Me ya faru da shi? Sai Allah ce fa khasafna bihi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Na'am, haka Ƙaruna ya ci gaba da abubuwan da yake yi har lokaci Allah ce fa khasafna bihi, sai muka kisfi bihi da shi, wa bidarihi da gidan shi, al'ard ƙasa, ma'ana muka sanya ƙasa ta haɗe su, ta kisfe da su, ta juye da su. Fama kana lahu min fi'atin, Allah ya ce bai da wasu jama'a, bai kasance yana da wasu jama'a ba, yansurunahu min dunillah, da za su taimake shi kuma bayan Allah. Wa ma kana minal muntasirin, shi kuma bai zama daga cikin masu taimako ba wanda za su iya taimakon kansu.
Wa asbaha allazina tamannaw makanahu bil ams, sai aka waye gari waɗannan da suka yi burin matsayin shi a jiya, yaquluna, suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha, suna cewa wai kai can mu, ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha, kai ka ce yadda lamarin yake, Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayan shi, wa yaqdiru, kuma yana kuntatawa ya riƙe. Laula amanna Allahu alaina, ba dan Allah ya mana baiwa ba, la khasafa bina, da ya kisfe da mu. Wai ka annahu la yuflihul kafirun, wai suka ce kamar haka lamarin yake, kafirai ba sa cin nasara. Anan Ubangiji yana gaya mana abin da ya samu Qaruna, fa khasabna bihi wa bidarihi al-ard, da shi da gidansa gaba ɗaya ƙasa ta haɗi. A cikin irin asar ɗin da muka ambata a baya, wasu suka ce lokacin da ya yi wa Annabi Musa wannan ƙagen, Allah ya kuɓutar da shi. Sai Annabi Musa, sai Allah ya baiwa Annabi Musa dama da iko da ya umarci ƙasa ta yi abin da take so. Sai Annabi Musa ya umarci ƙasa ce ki kama Ƙaruna da mutanen shi wanda suke ɓanna tare. Sai ta kama su ta ɗan haɗiye su daidai iya ƙwabri. Sai ya ƙara mata umarni, sai ta ƙara, ya ƙara mata da haka har ta haɗe su gaba ɗaya. Haka wasu malaman tafsiri suka kawo, ko kuma daga magabata aka ciro na asar, amma na abin da Alkur'ani nura Allah ya kifar da shi, sawa'un ta hanya ta sababin addu'ar Annabi Musa da ya masa ita ma da umarni ko ma ya ne, Allah dai ya sanya ƙasa ta kisfe da shi. A nan za mu bayyanci iko na Allah. Kun ga shi da ƙasa Allah ya halakar da shi, gidan shi da ƙasar, sai gaba ɗaya ƙasa ta haɗiye su. Ke sa akwai asar daga cikin magabata yana cewa har yanzu yana nan yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, ba zai daina yin ƙasa ba ila yawmil qiyamati, yana ta ƙara yin ƙasa, kullum zai ci gaba da yin ƙasa. Da haka Allah ya haɗiye da shi da gidan shi, bidarihi da gidan shi, har mutanen gidan, domin maɓannata ne masu yin ɓanna a tare da shi. Sai Allah ce fa ma kana lahu min fi'atin, bai da wasu jama'a, fi'a su ne jama'a, yansurunahu, da za su taimake shi, min dunillah, kuma bayan Allah. Wannan kuma haka lamarin yake, duk lokacin da hukuncin Allah ya zo to ba wanda ya ce ceci mutum sai Allah. Da haka shi ma duk wannan dukiya da mutanen da ya tara da bayi da yake alfahari da su ba za su iya cece shi ba. Duk su gaba ɗaya ba abin da za su iya masa. Wa ma kana min al-muntasirin, kuma bai zama cikin wanda za su iya ceton kansu da kansu ba, dan bai aiki na ƙwarai ba bare ya samu ceto. Dan haka a take Ubangiji Allah ya halakar da shi. Wannan shine ƙarshen Ƙaruna, kuma duk mutane suka gani. Sai Allah ya sake da mana da bayanin waɗannan da suke burin ina ma su ne shi. Wa asbaha allazina tamannaw makanahu, sai waɗannan da suke burin matsayin shi bil amsi ajiya, mana a baya da ya wuce, suka ce ina ma an ba su irin abin da aka bashi. Sai aka waye gari suna ma'ana cewa wai ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Suka ce wai yadda lamarin yake, Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, liman yasha, ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayansa, wa yaqdir, kuma yana kuntatawa. Ma'ana sai suka gane cewa arziki da Allah yake bayarwa yana bayarwa ne ga wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayan shi, ba ma'auni ba ne. Wa yaqdiru, kuma yana ma'ana riƙewa ya kuntata ga wanda ya ga dama. Wannan kalmar ta wai kalma ce da ake faɗa kamar zahiri ta nadama, ta nuna cewa mutum ya yi nadama akan abin da ya yi a baya. To suka faɗa suka ce kai, Allah yana shimfiɗa arziki ga bayi waɗanda ya ga dama, kuma wa ya ƙadiru, ya riƙe, ya ƙuntata, ya hana wanda ya ga dama. Duk wannan kuma akwai hikimar Allah a ciki. Allah ne yana bayarwa bisa hikima, babu wani abin da Allah yake yi da ba hikima, kuma Allah yana yi bisa ilimi, bisa adalci. Suka ce laula amanna Allahu alaina, ba dan Allah ya yi mana baiwa ba, ya kawar da mu daga abin da muke buri na halin Fir'auna, na halin Qaruna, da mu ma mun yi dagawa irin tashi yanzu, da Allah ya kise, la khasaba bina, da Allah ya kise mu. Amma wa'azi da malamai suka yi musu, wanda yana fito da darajar malamai a cikin al'umma. Shi malami al'umma fitila ne, mai haskawa ne, da haka yana haskawa al'umma don su ga hanyar da za su bi su tsira tare. Shi yasa idan malami ya lalace to al'umma tana lalacewa. Dan malami lalacewa malami ba ta zama ta shi kaɗai, sai ta ɗebi mutane. Shi haɗarin gaske ne lalacewar malami da karkacewarsa. In malami kuma ya shirya, al'umma ce ta shirya.
Kuma al'umma tana samun haske da jin daɗi da wayewa a rayuwa idan akwai malamai tare da ita. Da al'ummar da ta watsar da malamanta ko aka raba ta da malamanta, to an kuma jefa ta cikin hanyar duhu, dan su ne za su haska mata. Musamman wannan al'umma ta manzon Allah da babu wani annabi bayan manzon Allah. Kisa manzon Allah ce al'ulama warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Mai aikin annabawa? Karantarwa da ilmantarwa da ɗora mutane kan tafarki. To idan ya zama al'umma ba malamai a cikinsu, to al'ummar lalacewa take, dan ba wanda zai haska musu hanya, ba wanda zai nuna musu inda za su bi. Kun ga waɗannan mutane me ya cece su daga fadawa irin wancan buri? Shine ma'ana irin wannan wa'azi da aka yi musu. Dan ba dan wannan wa'azi ba za su shiga ne su ma su tafi gurin Karuna don samu abin da za su samu, su yi abin da yake yi, su goya masa baya kan wannan dagawa. To suke cewa laula an manna Allahu alaina, ba dan Allah ya mana baiwa ba. Wanda ya nuna shiriya da karɓar gaskiya kuma baiwa ce daga Allah. In kaga ka shirye, ka gode wa Allah, dan Allah ne maka baiwa ka karɓi wannan. Shi yasa ƴan aljanna za su gode wa Allah, sai mun gode wa Allah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Da haka suka ce laula amanna Allahu alaina, ba dan Allah ya mana baiwa ya mana kyauta ba, la khasafa bina, da ya kisfe da mu, ma'ana da mun yi laifin da mu ma Allah zai hada da mu ya kisfe. Wai ka annahu, suka sake yin nadama, suka ce lalle yadda lamarin yake, la yuflihul kafirun, kafirai ba sa rabauta a duniya da lahira. A nan duniya shikenan abin ya riga ya wuce, a lahira kuma shikenan za su je kuma su tadda mummunan sakamako. Da haka sai Allah ya biyo da ayar da cewa, Allah ya biyo da kissar da cewa tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Na'am, Allah ce tilka darul akhirah, waccan shine gidan lahira. Naj'aluha, muna sanya wannan gida na lahira, lillazina la yuriduna uluwan fil ard, ga waɗanda ba sa neman ɗaukaka a bayan ƙasa, wala fasada, ba sa kuma yin ɓanna. Wal aqibatu, kyakkyawan makoma, lil muttaqin, tana ga masu tsoron Allah madaukakin sarki. Ma'ana wannan rufe wannan kissa da wannan yana nuna mana ga wanda yake neman lahira, to ga hanyar da zai kama gidan lahira. Dai Allah ya ce tilka darul akhirah, wannan ko wancan shine gidan lahira, ma'ana na'im na ni'ima aljanna da jin daɗin aljanna da gidan lahira, gida na jin daɗi. To ga yadda yake, na ja'aluha, muna sanya wannan gida ɗin, ba kowa muke ba ba sai lillazina la yuriduna uluwan fil ard, waɗanda ba sa neman ɗaukaka da ɓanna a bayan ƙasa. Don waɗannan abubuwa guda biyu, neman uluwi yakan kai mutum ya baro neman ɗaukaka, da haka sai ya take gaskiya ya abin da ba daidai ba saboda ya ɗaukaka, sai kuma ya ɓarar da lahirar shi. Haka waɗanda ba sa neman ɓanna, hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah auha ilayya an tawadu, Allah ya mun wahayi ku kankan da kai, hatta la yafkhara ahadun ala ahad, har kada wani ya alfaqari akan wani, wala yabghi ahadun ala ahad, kada kuma wanda ya dagawa akan wani, domin Allah yana ba da makoma ne kyakkyawa ga waɗanda ba su da girman kai. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, wanda yake da daidai da ƙwayar komayya na girman kai baya shiga aljanna. In mumini ne to sai ya an cire masa wannan girman kan a tare da shi, ba zai shiga karin farko bai lokacin da kowa zai shiga. Qala rajulun, sai wani mace ce innar rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, ya manzon Allah, mutum bai yana son ya ga rigar shi tana da kyau, wa na'luhu hasanatan, takalmansa suna da kyau, shin wannan yana cikin girman kai? Qala, sai manzo Allah ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal, ai Allah mai kyau ne yana son kyau. Ma'ana shi kyau da san riga mai kyau da tuba mai kyau da gida mai kyau ba girman kai ba ne. Al-kibru, manzo Allah ce girman kai batrul haqqi, kin gaskiya, kawar da gaskiya da ingije ta, wa ghamtun nasi, da kuma rena mutane. Wannan shine girman kai. To Allah yana ba da girman kai, Allah yana ba da gidan lahira lil ladina la yuriduna uluwan, ba sa neman ɗaukaka, wala fasada ko ɓanna, masu ɓanna da neman ɗaukaka. Daga cikin abin da yake haifar da wannan akwai neman mulki da muƙami.
Kamar da manzo Allah ya bayyana cikin hadisi cewa kerkeci guda biyu ma zai ibani ja'i'ani, kerkeci guda biyu masu jin yunwa, ɓannar da suke a cikin garke ba ta kai irin ɓannar da mutum yake ba a addininsa idan yana son duniya da mulki. Son duniya da mulki sukan sa mutum ya yi ɓanna da waɗancan dabbobi guda biyu aka sanya su cikin garke. Kun san azzib dabba ce kamar nau'i ne, duk dangi ne na kura kirkeci. Kura za ga idan ta shiga cikin dabbobi ba ta jira wai sai dabba ta mutu ta ci dabba ɗin. Da zarar ta kama ko dabbar da rai ko mai ici za ta ci gaba da yi, kuma za ta lalata dukkan dabbobin da ke cikin garken. To yadda kyarkeci guda biyu masu tsananin yunwa za a jefa cikin garken dabbobi za su yi ɓanna, ba ta kai ɓannar da mutum zai yi ba idan yana neman duniya da mulki. Kuma manzan Allah ya dai faɗa muna gani a yau, a wajen neman mulki da duniya ba abin da ba a yi, a kashe. Kaga dai ƙarshen zunubi in ka cire shirka, in ka cire haɗa Allah da wani, ba abin da ya kai kisan rai. Amma yana zama mai sauƙi mai arha ga wanda yake son duniya da mulki. Ya yadda ya kashe, ko me zai faru ya faru, kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wani kisan ma mafi muni. To dama manzon Allah ya faɗa. Shi yasa kullum mutum ya roki Allah ya sanya mai kana'a da wadatar zuci da kankan da kai. Kana son duniya amma ka ɗauke ta, kana son ta amma yana da iyaka, akwai gurin da ba za ka iya shiga ba don ita. Komai a duniya ka yi mai iyaka da addinin ka, idan zai taɓa addini ka ja baya. To haka Allah ya ce gidan lahira naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Sai Allah ce wal aqibatu, kyakkyawar makoma lil muttaqina tana ga masu kiyaye dokokin Allah. Ubangiji Allah ya sanya mu cikin masu kiyaye dokokin shi. Allah ka kare mu daga fitintunu na zamani gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah karɓi abin da muke gabatarwa ka yafe mana kurakuran mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.